Waye bai san ni ba wajen noma, sai na nome maka gona guda a rana ɗaya. In ma na ƙoƙaryen noma nake ma.
Ka ji masu ƙaryan no.
Kai! Kai ka sha sha sha. Kaka. Kai! Ina fa gaya. Kai ka. Amin wa alaika.
Kalla mu je, mu je.
Ya haka ne?
Abokanka ne, mu je, da matsala idan ka tsaya a nan, mu je. Dan Allah mu je, mu je, mu je, zan maka bayani, mu je.
Yanzu kina ga. Assalamu alaikum.
Alaika salam.
Ni ne mama.
Haba Habibu, haba Habibu. Ina ka shiga Habibu, ka tafi ka bar ni. Ina tunaninka, na rasa inda zan ganka. Ina ta cikin tunaninka, maƙota ma su nemi jaje. Ni ma kuma abin duniya ya ishe ni Habibu. Ka tafi ka bar ni.
Mama. Mama, ina baba?
Shi ma ya tafi neman ka yau kwanansa 3. Shi ma bai zo ba, yana can yana neman ka. Habibu, me yasa ka tafi ka bar ni? Ko wani abu ne maka? Ko waye maka wani abu Habibu ka tafi ka bar ni? Hankalinmu ya tashi Habibu. Wanda igan ka ma ba mu gan shi ba Habibu.
To shikenan mama.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka dawo min da Habibu. Sannu Habibu.
Ai kin gani ni na buga ya fi sau tarin masaki. Abin ya ƙi shiga gabaki ɗaya. Ko network ɗin ne? Service ɗin ma kin ga wahala.
Ka ga Alhaji.
Na'am.
Ka san me za ka yi?
A'a.
Ka gwada kiran lambobin abokansa. Mai bi wayarsa babu caji.
To kin ga kin kawo shawara. Amma ni abin ya ban shi yasa tun farko na dage maganan nan idan ba wannan tsarin ba.
Inna ilaihi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka samu?
Habibu, Habibu, tunda ka zo na ga sai tunani kake yi. Wai me yake faruwa ne? Ko wani abu kake tunawa a baya?
Ba komai umma. Kawai dai ina tunanin wani abu ne.
To me wani abun?
Gani ne umma, ni ga na zo kuma ga abba na can yana nema na.
Babu komai, ka daina sa damuwa a ranka. In Allah ya yarda, babanka kamar inda ka dawo lafiya, shi ma in Allah ya yarda haka zai dawo lafiya. Ka ji Habibu?
Ok, shikenan umma.
Allah ya maka albarka, Allah kuma ya dawo da shi lafiya.
Yanzu umma tun da na zo ban ga abokaina ba. Amma yanzu za mu je mu dawo. Bara mu je mu dawo umma.
To Habibu, da Allah an tafi ka a yi nisan kiwo, a dawo da wuri. Kar a yi nisa dai, kar a yi nisa.
Sai mun dawo to baba.
To, Allah yanda ka fita da shi lafiya, Ubangiji ka damun da shi lafiya, albarka annabi. Duk kuma kaga dai gashi dai ya canja, ya zama wani iri. To, Allah dai ya masa albarka. Allah ya raya min shi.
Halimatu, dan Allah ya kika ga wancan gurin, wancan bishiya. Amma gaskiya ina tunanin a duk lokacin da na je birni na dawo ƙauye, gaskiya gurin can za mu dinga zama muna hira. Gurin can ya yi matuƙar ƙayatar da ni. Amma ya na ga kaman ko gurin bai burge ki ba ne? Wallahi gurin ya yi matuƙar burge ni, kin ga yadda iska da waye-waye.
Yawwa, in tambaye ka mana. Na ce ka kira su baba kuwa?
Wallahi na kira tun ɗazu network, ni ban san me yasa ba, amma bari ma dai yana ganin ma kawai dai in ƙara jarraba yanzu. Kuma na san za su yi ta nema ta wallahi.
To a gwada mu gani.
Kin ga ko? Kin ji mu je kawai wayan ta ki shiga. Amma zuwa anjima na san maybe za a iya samun network.
Ba mamaki network ne.
To ai har yanzu gashi wayar ba ta shiga. Har yanzu wayar ba ta shiga. Kai, ku gaya mun gaskiya, yaron nan ina ya tafi, inda ya ce za shi ya tafi ko kuma ya, tunda har yanzu an kasa samun sa a waya.
Wallahi Abba, ba ni da masaniya inda ya tafi. Allah.
To in ba ku da masaniya ina tafi?
Kai ma a ce ba ku san inda ya je ba tsakani da Allah.
Wallahi Abba, mu kanmu wallahi bai gaya mana inda ya je ba. Ba mu san ina ya tafi ba.
Alhaji, ka san me? Ka ƙara try ɗin nan ban abokin ko na a babban abokinsa za ka ƙara.
To sanawa yana da wayanda suka bi wayan nan ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu mai abin yi?
To Alhaji, ni me zan ce maka ne?
Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Mu tafi gurin 'yan sanda mu je mu yi report.
Ni abin ya ban mamaki.
Mu je mu yi report.
Alhaji, gun 'yan sanda kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Albishirinku. Yanzu dai na ga Halimatu.
Wata Halimatu?
Halimatun baba. Kun san abun mamaki ma kuwa? Tare da Habib na gansu.
Wani Habib?
Habib dai wanda kuka san su tare. Tare na gansu.
Da aka ce ya mutu za ki ce kin gan shi?
Wallahi na gansu.
Tsaya Ma'u, ba ma son ƙarya. Wani Habibu?
Habibu dai wanda kuka san shi. Iya bakin titi, ku to ma mu je.
To ya kamata mu je mu gansu.
To mu je.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum.
Salamu alaikum.
A'a, oyoyo, oyoyo, oyoyo. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Ina wuni umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Oh, masha Allah.
Halima, ya hanya?
Da godiya inna.
Ku ne ke tafe? To, zo mu shiga ciki.
Kai. Kai munafiki. Munafikin gari, ka zo nan bayan gari kana saka abin tsiya. Ba wanda ya san abin da kake yi. To kar a bai da mu wawaye. Yaro dai asiri ya tono. Tun da gaba ɗaya duk garin nan ana labarin yaro ya dawo gida, har ana zuwa ana wa iyayen shi barka.
Wallahi Alhaji, yaron nan ba shi ba ne wallahi. Kama kawai ɗaya suka yi da wannan yaron, ba shi ba ne.
Kama kawai. Wato uwarsa ma bata san shi ba. Eh, halishin uwarsa ma bata san shi ba. Kai, bari ga maka gaskiyar magana. Duk abubuwan da ake ta yi daga kai sai shi, ku ne ku tabbata abin da muka aikata. Duk shauran waiwai ne. To so muke yanzu mu mai da waiwai din ya koma wai.
Alhaji Maude, Wannan mataki za mu ɗauka da shi da wannan yaran gaba ɗaya saboda mun ga za su tona mana asiri.
A'a, dan Allah Alhaji, dan Allah ku taimaka min Alhaji, dan Allah. A'a.
To haka ne, ba ka ne ku fara shiga gari mu je mun shi da mun ga yaron za mu sa duk za a sa mota a fara da shi.
A'a. Dan Allah Alhaji, dan Allah ku taimaka min. Ku taimaka min dan Allah.
Ba gane mu sai mu kawo gaba. To kai a ƙyale ka ko mu shiga gari mu samu yaron mu sa a sa kota a buge mana shi.
A'a. Alhaji dan Allah. Dan Allah ku ƙyale ni.
Kai bari ka maka gaskiya. Mu ba ruwa ba saban ba sa kwando ba ne. Ka ji ko? Ya za ka mai da wawaye. Muna ta yawo mun kasa zama da hankalinmu. Kana ta yawo da hankalinmu, kai kuma kana ta yawo ka sai ka zo bayan gari ka kunna abubuwan kana shaye-shayen ka a bayan gari. Ta kai da shi. Duk shauran waiwai ne. Kai ko ba waiwai ba ne. Shi ma yaro ba waiwai ba ne. To waiwai din muke so mu shi. Iya koma wai. Yanzu me ka shirya?
Wanda suke na fa gaya ma gaba ɗaya abubuwa sun yi abin nan wallahi Allah. Kaka. Habib fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A Habib, baka gane mu ba ne? Garba ne fa abokinka fa.
Ai na gane ku mana.
Gaskiya ne.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Jin daɗin ku.
Kai ikon Allah.
Kaga koyan da kai wani fresh da kai wa Habib, wai anya kwa kai ne?
To ai gashi na dawo yanzu.
Habib, wai Habibu din girman Allah, ni gaba ɗaya na ga ka canza ne, yanayin tsarin kama gaba ɗaya ya canza. Duk ka mance da mu gaba ki ɗaya.
Yanzu ma na ɗan zo na ɗan bin gonaki ne, ina ɗan ganin ɗan shuke-shuke saboda ka san an daɗe rabon da in zo.
To ka bi ta gangaren gona gangare ta gun mati?
Wani gangare kenan?
Nan gangare mu.
Eh, na tuna ban bi ba, amma an jima ba sai ku raka ni ba.
Duk sai kaga garin ya caccanja ko?
Ya za a yi?
Habib.
Yanzu zan shiga gida, Umma na ce mata ba zan jima ba zan dawo.
Eh.
To sai na fito ko?
Okay, to ba matsala.
Assalamu alaikum. Yawwa DPO ne? Eh, kana magana da Alhaji Tasi'u daga can ƙauyenmu. Eh. To, kai, to da na gode kuwa. Masha Allah. Eh, to ina sauraron ku. Ina sauraron ku. Yawwa, wallahi tallahi DPO ina cikin gagarumin matsala ne. Ina cikin tashin hankali. A'a, duk abin da zan gaya muku ina da shaida kwakwara a hannuna. Eh, to amma fa sai kun yi cikin gaggawa, domin idan ba haka ba za a iya samun matsala. Wallahi wani abu zai iya faruwa mara kyau, kuma kaga in ya faru lokacin ba abin da za a iya yi.
Gara dai ku zo cikin gaggawa din. To yanzu yanzu ko? To na gode. Na gode. Ina nan ina sauraron ku. Eh. Yawwa. Na gode. Na gode. To sai an jima, sai kun zo. Yawwa.
Alhaji ta ɓaci Alhaji. Ta ɓaci Alhaji. Ta ɓaci Alhaji. Alhaji ta ɓaci Alhaji.
Ka tsaka saurari mana. Za ka ko ba za ka ba. Za koma gida.
Alhaji Maude. You are under arrest. Dubunku ta cika.
Idan rantsuwa wallahi billahi da ni nan ban san kowa, ban san kowane magana ba.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, 'yan sanda sun shigo gari.
Baba, gaba ɗaya gari ya ɗau labari sannan ake kashe kashen nan a gari. Gaba ɗaya gari ya ɗau labari an kama su gatari, an baza 'yan sanda gaba ɗaya yanzu neman ka ake. Ko ina da ko ina. Gaba ɗaya suna
Waƙa waƙa.
Bari in je shi
Ku zo mana kace Alhaji ba da kai ake magana ba.
Wuce mu je. Ka wuce mu je. Za ka wuce mu je ko ba za ka wuce ba?
Wani ya san da Allah ka kuma kama magana ko me ko da wani zama amma waɗannan ba.
Za yara ne. Wuce mu je.
Salamu alaikum. Na'am. Eh, ni ne ƙwarai kwa ni ne. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi. Wani asibitin ne da Allah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajjaju! Hajjaju! Subhanallahi.
Da Allah akwai wani yaro na da aka kawo gurin nan. An ce an buga mishi abu a kai ne. So shine nake so dan Allah a taimaka min in gan shi.
Gaskiya ne, na san shi. Yanzu haka yaron ya ɗan samu sauƙi ya warware saboda a gwaje-gwajen da muka yi bai taɓa ƙwaƙwalwarsa yadda ake tsammani ba. Ya farfaɗo don har mun ɗan tattauna da shi. Don haka gaskiya ina son ga shi mai gidan naki don na ta kiran wayarsa ban samu ba.
Eh, mun yi waya da shi, na faɗa mishi ina wannan asibitin naku kuma ya ce gashi nan zuwa insha Allah.
To gaskiya ina son zan gan shi.
To dan Allah idan ba za ka ɗan gajiya da ni ba ka taimaka min na gan shi mana. Ka taimaka min.
Ba matsala. Don waɗanda ma suka kawo shi daga can inda aka dake shi suna nan a farfajiyar asibitin. Za mu iya zuwa su yi.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya san abin da yake ɓoye da zahiri. Duk da dai mun san cewa akwai lokaci makamancin irin wannan zai zo, to amma ba mu san yaushe ba. Allah kaɗai shi ya barwa kansa sani. Tun lokacin abin da ya faru muna ta hankoron yau ne, gobe ne, jibi ne. To amma ga sai da aka ɗau shekaru mai dama sannan Allah ya zo ya bayyana. Ni dai tun wancan lokaci da Allah ya kawo wannan tafiya na zo na tafi a hanya, wannan yaro ya zo ya tsallako titi a guje ya shiga gaban mota, mota ta bankaɗe shi, ya shiga ruwa. Kataga-taga aka ɗauke shi da mutane aka kai shi asibiti. Ma'aikatan lafiya da likita suka tabbatar mana cewar ya samu rauni a kansa, Wanda har ya ɗan shafi ƙwaƙwalwar shi.
Tabbas a irin gwaje-gwajen da muka yi masa, mun gano cewa ya yi losing memory. Ba lalle ne iya tuna wani abu da ya faru da shi ma tsawon shekarun da ya a baya ba. Akan iya samun irin waɗannan matsalolin idan mutum ya bugu a kansa. Yakan iya kai tsawon sama da shekaru 10 bai dawo yadda yake a da ba. To, za a yi ta ba da magunguna kuma a yi ta zuwa ana karɓar magani ana ta gwagwada shi har Allah ya taimaka ya dawo daidai. Amma ba lalle ba ne. To, idan har kana buƙatar ka ɗauke shi ka ci gaba da kula da shi, to gaskiya sai dai hukuma. Da mummunan asibiti ba mu da ikon mu ɗauka mu danƙa maka wani wanda yake da wata larura ta daban. Mu dai aikin mu mu cike mu miƙa hukuma. Za a iya baka shi idan har kai report ga 'yan sanda, wannan tsakanin ku ne.
Kuma a lokacin babu irin kaiwa da kawo ba mu ba tsakanin 'yan garuruwan nan domin a ji daga ina yake, ina ne tushensa, ina ne asalinsa, amma aka rasa. To ganin mutum a cikin irin wannan yanayi ba na tafi na bar shi ba, haka na nemi yardar abin mun shi a hannuna in ci gaba da raino, in ci gaba da kulawa da shi har Allah ya sa idan ya warware ko aka ji nasa a danƙa shi a hannunsa. To Allah bai yi ba, saboda ba kai kake da dabara ba, ba kai kake da shirya komai ba. Sai da muka samu shakuwa, sai da muka samu yarda, sai da aka zama guda. Sannan yau Allah ya ce to ga abin da za a yi. To na ji daɗin wannan zama matuƙa, na kuma ji daɗin wannan zama da riƙon amana da muka tare da shi. To dai fatan ku Allah ya ƙara haƙurƙurtar da ku, kuma da muka zauna da shi, muka ba shi tarbiyya, muka ci gaba da renonsa, mu ma i ba mu haƙurin rabuwa da shi. Ta daman haka rayuwa take. Ni ma kaina in danne zuciyata, Hajiya ga ta nan ita ma ta danne, domin ita hidimar da take masa ma kamar ita ta tsuguna ta haife shi. Haka zalika ne. To amma duk abin da za yi masa ba mu kai ga mahaifansa. Saboda haka muna godiya kuma insha Allahu ga shi. A'a, kar ka damu malam, ai ba abu ne na ku, mu ne da kuka, kar kai kuka.
Allah ya saka da alheri. Ba duk yanzu za a samu mutane irin ka wanda za su yi wannan aiki na alheri ba. Na gode, ke ba Hajiya, na gode miki.
Amin.
Allah ya ba ku gidan aljanna.
Amin.
Gode, na gode, Allah ya saka muku da alheri.
Mu ne da godiya yi, mu ne da godiya, mu ne da godiya.
Na baka bar kuka ba. Kukan nan da ke kuka. Sai dole ta fita ce kukan murna ne.
Baba ka daina kuka.
Ba komai, ba komai Habibu, ba komai. Na gode Alhaji, na gode, na gode.
Haji yanzu mun rabu kenan?
Ba ku rabu ba Habibu, za ka dinga zuwa, za ka dinga zuwa.
Mami, ka ji abin da mahaifinka ya ce, ya ce mun rabu, na ce ba mu rabu ba, insha Allah.
Me kika ce? A'a, a'a ba. Ka ji abin da mahaifinka ya ce, ai tafiya ai ba ta yi ba, ai ana nan ba wani abu.
Allah ya saka muku da alheri.
An haɗa kayansa komai ga baki ɗaya kuma?
Komai an
Ba abin da aka rage masa ko? Ina wa'annan sababbin kayan da na ce an saka a ciki?
duka an sa a jakansa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.